Ya Rasulullah. أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد دهره على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على جبرائيل ياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Muna cikin dai ashifa bi ta'rifi bi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ashfa'u waraka ne, ashfa'u waraka ne min kulli aibin, min kulli ma yashtamilu al-insan. Da abin da mutum zai tara gaba ɗaya waraka na cikin ashifa. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu zalimina ila hasara. Shifa manzala waraka ne na komai da komai, komai da komai waraka ne. Musamman a ɗauki ɗabi'a irin tasa, ba karatun ba mutum ya ce maka shi ahli sunna ba ne, ba mutum ya ce maka alkitabu wasu sunnatu ba, a menene aikin ɗabi'ar ta yi daidai da ɗabi'ar annabi? In ba ta daidai da ɗabi'ar annabi Muhammadu ba, a watsa da ita, suna ne kawai, suna ne. Duk ɗabi'a a ɗabi'ance ake gane duk abin da ake koyi da mazalla, ma'ana aiki. Domin Allah abin da ya ce imalu fasirallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki, Allah ya ga aikinku, manzo Allah ya ga aikinku, muminai ma su ga aikinku. Haka Allah ya ce. Ba a faɗa baki ba shi ba ne maganan baki. Wa zalika hizbun muzannadun, da shi da kukan zuma duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Allah ya girmama abubuwan da ba su da girma suka zama masu girma, sun samu ne da annabi. Wanda ba kowa ba ya zama kowa, to ya zama kowa ne da manzala. Eh, komi abin da kake ganin ba kai baka kai ba, amma in ka kama annabi zaka zama duniya da lahira. Komin ƙasƙancinka za ka zama musharrafun.
Rafi'u darajati, Allah kai mana haka. Faslun fi sirqi aqwalihi, gaskiyar maganganun manzo Allah, fi jami'i ahwalihi, cikin dukkan halayensa. Wa ma aqwaluhu alayhi salam, zantuttukan manzo Allah alayhi salatu wassalam, faqamat ad-dalail wadiha, dalilai wanda suka bayyana sun fito fili, bisihatul mu'jizati, da ingancin mu'jizozi. Mu'jiza wanda yafi kowane mu'jiza shine alqur'ani. Mu'jizar da Allah ya bayar wanda yafi kowane shine alqur'ani. Ala sirqi, domin duk wata mu'jiza ta faru ta ƙare. An yi na annabi Nuhu, an yi na Annabi Ibrahim, an yi na annabi Suleiman, an yi na Annabi Musa, an yi na annabi Isa alayhi salatu wassalam. Duk wa'annan sun wuce. Amma na manzo Allah ila an yab'asallaha ya mahu, na manzo Allah har Allah ya ɗauki har duniya ta kare, mu'jizar manzo Allah tana bayyana, ba ƙarau bace. Kuma dukkan mu'jizatihi, mu'jizatihim, mu'jizatihi, duk mu'jizozin nan da yake faruwa ya faru a wajen annabawa kaf gaba ɗaya, mu'jizar annabin ne na manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wajibatul umma, al'umma sun hadu fi ma kana ɗariƙahul balag, wanda ya kasance hanyarsa isar da manzanci ne, annahu ma'asumun, manzo Allah Allah ya kiyaye shi, ma'asumun fihi, Allah ya kiyaye shi cikinsa, min ibarin an shay'in minha bi khilaf ma huwa bihi, ya faɗi wani abin da ba haka ba, babu a wajen manzo Allah. Ya faɗi wani abu wanda abun ba haka ba ne, babu shi. La qasadan wala wa amdan, babu nufi ko kuma da ganganci ko mantuwa ko galabi, babu. Duk abin da manzo Allah ya faɗa haka ne, duk abin da ya faɗa haka ne, babu wani magana wanda yake galadi ne, sahu ne. A maganarsa magana ce wanda Allah haka ya shirya. Amma ta mudul hulfi fi zalika, ganganci na jinkiri cikin wannan na labari, famuntafin, an kore shi bidalilil mu'jizatil qa'imati, saboda dalili mu'jizarsa tsayayya ce wanda take tsayawa maqama qaulin lahi, shine ke tsayawa maganan maqamin faɗin Ubangiji, sadaka fi ma qala, duk abin da manzo Allah ya faɗa Allah ne ya faɗa. Ittifaqan, wannan ittifaqi ne. Wa bi ibaqi ahlil millati, da dukkan rufi-rufin ma'abuta addinai, ijma'an baki ɗaya sun yarda maganan manzo Allah maganan Allah ne. Wa ma wuqu'uhu ala jihatil galadi, in aka ce ga wani abu ya zo amma an samu galadi fi zalika cikin wannan, fa bi hazi sabili inda al-ustaz Abi Ishaq al-Isfirayini, abin da za a ɗauke shi a wannan matafiyar na Abu Ishaqa Abi Ishaqa Isfirayini, Yana cewa wa man qala bi qawlihi, wanda ya ce haka ya ce, wa min jihati ijma'i faqat, a ɓangaren ijma'i ne, wa wurudi shar'i, da zuwan shari'a, bintifa'i zalika, da korewan wannan, wa ismatin nabi, da kiyayewan manzo Allah, la min muqtadal mu'jizati, ba ta ɓangaren hukuncin mu'jiza ba, nafsiha, ita kanta, inda alqadi, a wajen alqali Abi Bakar Baqillani. Wa man wafaqahu, da wanda ya dace da shi, liktilafi bainahum, cikin sabanin da ke tsakaninsu, fi muqtadad dalili, cikin mahukuntan dalili, ani dalilin mu'jizati, yana nufin dalili na mu'jiza, la nudawilu bi zikrihi, ba za mu tsawaita da ambatansa ba. Fa nakhruju an garadul kitabi, za mu fita daga manufan littafin, bal a'a, na atamudu, za mu dogara alama wa alaihi ijma'ul muslimina, da abin da musulmai suka yi ijma'i, annahu la yajuzu alaihi hulfun, bai halatta a ce an samu wani jinkirin magana fi alƙauli, cikin faɗi, fi iblagi shari'ati, a ce manzala bai isar da shari'an da ake nufi da shi ba. Wal ilamu, da sanarwa, bima ahbara bihi an rabbihi, cewa laba abin da aka ce fada ya takaita wani abu, wa ma awhahu ilaihi min wahayi, da abin da aka masa wahayi, aka yi masa aka an sanar da shi, min wahayi, daga wahayinsa, la ala wajhil amdi, ba ta fuskan ganganci ba, wala ala gairi amdin, ko ba ta fuskan da ba ganganci ba, wala fi halata rida, ko hali na rida, wa suhud, da fushi, wa sihhati wal mardi, ko in ko lafiya ko rashin lafiya. Wa fi hadisi Abdullahi bin Amr, a cikin hadisin Abdullahi bin Amr bin Asi, qultu, ya ce, ya Rasulallah, ya manzo Allah, aktubu kullu ma asma'u minka, rubuta duk abin da nake ji a gare ka? Qala na'am, sai manzo Allah ya ce eh. Qultu, sai na sake cewa, fi rida wal ghadabi, a lokacin kana cikin yarda ko kana cikin fushi, rubuta haka? Qala na'am, sai manzo Allah ya ce ya yarda. Fa inni la aqulu fi dhalika kullihi illa al-haq, ba wani abin da nake faɗa ko cikin fushi ko cikin yarda, duk gaskiya nake faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban taɓa faɗan maganar da ba gaskiya ba, in ji manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala nazid ma asharna ilayhi, za mu ƙara abin da aka ishara min dalilil mu'jizati alaihi, na dalilin mu'jiza a gare shi, bayanan za mu ƙara bayani. Fa naqulu, sai mu ce, idza qamatil mu'jizatu ala sirqi, idan mu'jiza ta tsaya akan gaskiyansa, wa annahu la yaqulu, baya faɗa illa alhaqa, sai gaskiya, wala yablughu anillahi, ba isarwa abin da ya ji daga wajen Allah, illa sirka, sai gaskiya. Wa annal mu'jizata, domin mu'jiza qa'imatun maqama qaulillahi ta'ala lahu, yana tsaye ne a matsayin faɗin Ubangiji da ya gaya wa manzo Allah ya yarda da shi, ya ce sadakta, kai gaskiya, fi ma tazkuru wa anni, duk abin da kace daga gare ni ne, na yarda an yi abin. Kuma in dai ka ce ni ne ne, in kai intisabinsa zuwa gare ni, ma'ana Allah ya gaya wa manzo Allah haka, duk abin da manzo Allah ya ce Allah ne ya ce, shikenan. Wa ya ƙulu, manzo Allah yana cewa, inni rasulullahi ilaikum, ni fa manzon Allah ne zuwa gare ku, liuballighukum ma ursiltum bihi ilaikum, dan isar muku abin da aka turo ni da shi zuwa gare ku.
Wa bayyana lakum, dan bayyana muku, ma nuzila ilaikum, abin da na saukar zuwa gare ku. Wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa ma yandiqu anil hawa, manzo Allah baya magana saboda son zuciya. In huwa, magana da manzo Allah yake faɗa, illa wahyun, sai dai abin da Allah ya ce ya faɗa ne yake faɗa, wahayi ne. Wa qad ja'akum rasulun bil haqqi, haƙiƙa manzo ya zo muku bil haqqi, da gaskiya, min rabbikum, daga Ubangijinku. Allah ya sake faɗa, wa ma atakum rasulu, da abin da manzo ya zo muka da shi, fa khuzuhu, ku karɓe shi. Wa ma nahakum anhu, da abin da manzo Allah ya hane ku, fantahu, ku nisanta. Fala yasihu an yujada minhu fi hadha babi habaran, babu abin da ya inganta a samu a cikin wannan babi wani labari bi khilafi mukhbari, sabanin wanda ya faɗa, ala ayyu wajahin kana, ta kowane fuska ya kasance. Falau jawazna alaihi galada, da mun halatta masa da galadi wasahawa da rafkanuwa, lama tamayyaza lana min gairi, da bai samu tamyizi akan wani abu ba. Wala talada alhaqu bil batili, ba za a hada ƙarya da banna, gaskiya da banna ba. Fal mu'jizatu, mu'jiza mushtamilatun ala tasdiqi, da duk mu'jiza ta taru ne ala tasdiqi, wajen gaskata shi, jumlatan wahidatan, jumla ɗaya, min gairi hususin, ba tare da keɓanta ba. Fatanzihun nabi sallallahu alaihi wasallam an zalika, tsarkake manzo Allah akan wannan duka, wajibun, wajibi ne, burhanan, wajen kafa dalili, wa ijma'an, da ijma'i, kama kala Abu Ishaq radiyallahu anhu, kamar yadda Abu Ishaq al-Isfira'ini ya faɗa, Allah ya masa rahama. Safi nake ji. Ni ne haka transformer ne a kusa da ni ko? Ne? Ha, Allah ya samu gama lafiya. Allah ya ƙara mana sa annabi. Faslun, fasali, firadil mu'allifi, akan raddin mai talifi, bi ba'd shubahati, ga ba'din shubaha, wal mata'ini, da ba'din wanda suke suka, karaddihi, kamar raddin da yayi liqisatul garaniki, da yayi raddi akan kissan garani qulula, wa ba'd shubahi, da waɗansu shashi na ashubahi a ko na shubaha allati yatamassaku biha azaiguna, wanda wasu sun yi riko da irin wannan magana, amma karkataccen abu ne. Waqad tawajjahtu huna, na fuskanta a nan, libab da'inina, ga masu suka, ya karkato da su'alat, wasu tambayoyi, minha, daga ciki, maruya min annan nabiya sallallahu alaihi wasallama, abin da aka rawato cewa manzala lamma qara suratu wan najmi idha hawa, lokacin da ya karanta suratu najmi, ya zo afra'aytum lata wal Uzza wal manata salisata al ukhra, qala, sai ce tilka garani qulula, Wa inna shafa'atuha la turja wa ruwa turda. Wa fi riwayati inna shafa'atuha la turja wa innaha lama al-garanik al-ula. Akan afraitum lata wal Uzza wal manata salisatan ukhra, kaga alloli uku kenan. Sai aka ce wai manzala ya amsa ya ce tilkal garani qulula, wa'innan abubuwan guda uku, wa'innan shafa'atu ala turja, ana neman cetonsu. Wairuwa yurtaba, ana yadda da shi ko an yadda. Wa fi riwayati inna shafa'atu ala turja. Wa fi riwayatin ukra wal garani qatul ula tilka li shafa'atin turja. Falamma khatama sura, lokacin da ya gama suran najami, sajada sallallahu alaihi wasallam, sai sujudi. Wa sajada almuslimuna ma'ahu, musulmai ma sai sujada tare da shi. Wal kuffaru, da kafirai, lamma sami'u asna ala alihatin, lokacin da suka ji wato an yi sujudi wa manzala ya yi sujudi a ƙarshen suran, sai suka yi tsammanin musulmai sun sujudi, kafirai ma sai suka yi sujudi. Harab. Sai da karatu.
Ƙara lafiya.